بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الانفطار مكية وهي 19 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله يقول: إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت. إذا السماء انفطرت، Allah ce idan sama ta tsage, idan sama ta tsage, wa idza al-kawakibun tafarat, idan sau taurari suka dinga karo da juna suka faɗo su ma ƙasa, in kabat wata saƙarar alal ardi, suka dinga bugar juna suna karo suna watsowa ƙasa. Wa idza biharu fujirat, haka idan koguna fujirat aka buɗe su. To waɗannan ayoyi suna nuna alamun tashin kiyama. Yanzu ana ce za su sama faɗarat ko idan sama ta tsage, to sama ta tsage me zai biyo baya kuma? Kaga an ruso sama gabaki ɗaya kenan. To duk abin da ke ciki kuma ba sai yiwu ƙasa. Wai mata shakka sama bil gamami wa nuzila lil malaikati tanzila. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lirrahman wa kana man adala kafirina asira. To shine wai mata sama bil gamami, za kekke ta sama gaba ɗaya zama ba komai, kamar dai fasalin karatun mu na jiya. Dan Allah da shamsu kuirat wa idha nujumu kadarat wa idha al-jibalu suyirat, har dai zuwa wa idha sama kushidat. To duk fasalin wannan dai tana ba da labarin dan manzo Allah ce wanda ke so ya ga tahi kiyama karara to ya karanta wannan idan shamsu kuirat da idan sama'un fadarat da idan sama'un shaqqat, to zai ga kiyama karara ga ta a gaban shi kawai. To shine Allah ya ce wan shaqqat sama'u fa hiya yawma idhin wahiya ko Allah ya zai keta sama agata a ranar za ta zama wani abu ce kawai mai rauni ba ta da an keta sama duk malakun Allah gaba ɗaya suna sama. Idan an keta sama an bambina ta rushe gaba ɗaya sai mai rage tukuna, kaga shikenan su ma sun zama ba su. Zama Allah ce ita sa da ce alam awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal arda kana taratakan fa fatakanahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Da sama idan Allah ya ta tindin take gaba ki ɗaya haɗe, to Allah sai ya tsaga ta ta zama mai yanki yanki a sama ɗaya biyu har zuwa bakwai. To shine da cewa da Allah sama sakafan mahfuza din muka sanya sama rufi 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 bakwai. To idan wannan idan saman fadarat wannan rana ta yi gaba ɗaya za a rubuso sama gaba ki ɗayanta ya zama bata. Sannan wadda kawaki bin tasarar taurarin su ma da aka yi a saman ado da su, ita ma za a duka karo da juna su ma suna faɗowa, zai zama babu saman balle taurarin. Wadda gina sama a duniya bi masabiya wata alina rujumul lice ya iya yake da wadda yan halin nazi ne aka mata ado ita saman kanta kenan. To ba saman ba taurarin gaba ki wadda kawaki bin tasara. Wai zal biharu, haka na lokacin da koguna fujirat, can sai aka ce sujjirat ko nan kuma aka ce fujirat. Me babbancin fujirat da sujjirat? Jiya maka gungo jiya ne. Wai zal biharu sujjirat idan sama idan shamsu kuwirat ko haka ne man abokina me kenan? Wai zal biharu sujjirat karatun mana jiya me nace? An so jiya nace wai zal biharu fujirat a sujjirat ya nan kuma ga wai zal biharu fujirat kuma da fasar da naje kenan. Nace wai zal biharu sujjirat, lokacin da koguna ka ƙone su, Ma'ana ya zama wuta ta taya cikin ruwa, ruwan ya ƙone, ba haka nake muku ba. To ne ko sai ce wa idan biyar fujirat, lokacin da koguna ka buɗe su, futiha ba'daha ila ba'din fasara baharan wahidan waqta lada azabu bil milki. Ai kogunan guda biyu ne ko? Akwai teku, in an eba ruwan teku aka kawo, za ka iya sha dan Allah? Ba kowa ya san teku ba, wani sai je Lagos ya gama zaman sa, iyakacin sa dai nan wato din, in gida kuma ya je Lagos. Ya je Lagos kuwa? Ai wanda ya je Lagos bai je teku ai bai je Lagos ba, ya je yawo. A ai ka je teku malam. To akwai ruwan zartsi, akwai ruwan daɗi. To dai cewa zan sama bihar fujjira, idan aka buɗe koguna, mana aka buɗe shahi zuwa shahi suka zo suka haɗu da juna, gaba da kogin ya zama ɗaya, na daɗi ya haɗu da na me da na zartsi. Wa huwa alladhi marada al-bahrayn hadha azabun furatun wa hadha milhum wajaji ko sai ya ce wata albayna mabarzaka wa hijran mahjura marada al-bahrayn yaltaqiyan bainama barzakun la yabghiyan. Koguna ne guda biyu suke gudana, ga su haɗu fa gurin ɗaya, amma wannan nan wannan, amma kuma haɗu suke tafiya. Amma da ka ibo wannan ka sha daɗi ne da shi, wannan kuma zarɗi, amma kuma haɗu suke. Sa kwano ciko kwanan ka zuba a can gurin, kana kallon ga duhu ya dawo nan gurin, kuma ga su a haɗe. To amma a ran nan gaba ɗaya za a haɗa kogin Tiga dam da na Cala Goje dam, kogin dam ɗin Turawa kenan ko, da na Tiga ya zo haɗe gabaki ɗaya, da na Kangi ina duk wai zar biyar kujira haɗa da guda ɗaya su zama kogi ɗaya gabaki ɗaya. To kiyama kenan, a haɗa kogin zartsi da kogin daɗi gaba. Wa idal qubur.
وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Wa idal qubur bu'thirat. To dala duk duniya ta kare gabaki ɗaya, sannan za a yi wannan, har za a saka wata babban ta rugurguje, malaku duk su a karɓar rayukansu ba su suma. Al'arshin Ubangiji da kursi duk suna yana suna sama. To su suna yana lokacin. Allah kuma yana sama ko? To sai ka bambin din sama ba ta, to Allah sannan yana ina yi kuma. Eh? Yan uwa, tunda Allah yana sama, an bambin din sama ba ta. To da kursiyin da al'arshin da Allah da duk suna yana lokacin. Suna yanzu malaman suna ta rigima, wani suna Allah na sama, wani suna Allah na ko'ina. To ita sama an ce yau mana ɗauki sama'a kaɗai ta jilin likitab. Ita ma sama Allah ne ta ba ta kwata-kwata, kursiyin da al'arshin da Allah suna ina. Yan kuma yan Allah na in ka ce Allah na duniya, ita ma duniya kanta, yamma ta badal ardu gairar ardi was sama, sama ma zai kasa ma a nan ita ba ta, ita ma gaba gida. To ina Allah yake kuma? Ya kuma kai duniya gaba ɗaya, ya kai samar da kasan komai dai babu. Ba mutum, ba aljan, ba mala'ika, ba dabba, ba komai, sai Allah kaɗai. To ina saman koko ina nan? To ina? To kawai ba Allah sanin sa. Tunda cewa nana aqrabu ila min hablil warid wa nana aqrabu ilayhi minkum, duk dai ga yanan. To kai ka ƙyale Allah da ke da Allah guda ɗaya ne, duk wata rigima ka bar ta kawai. Da wa'ancan da wannan duka saba ne ya fita daga musulunci. Ai da masu cewa Allah na ko ina ba ne ce Allah biyu ne. Sai Allah na sama kuma ba su ce Allah biyu ba ne. Duk da aqida ce ta musulunci, fahimta ce. Amma na bai kai ga ce za a yi rigima. To tunda misali sama ba ta, ƙasa ba ta, to mu kuma duk kabarbaran mu suna ƙasa, an rufe mu mutu. Suna ce kullu man alaiha fan. Duk abin da ke saman sararin duniya kawai ya ƙare. Duk ba mu nan gaba ɗaya. To an mana kabari an binne mu kuma an cire ƙasar, to tana muna ina? Kaga nan almulku yawma idhin haqqul lirrahman ko? Wa kana man alal kafirina asira. Komai dillan ya kuma gurin Allah. To wa idhal qubur, yayin da kaburbura bu ufirat aka tone su. Walliba turaba, aka juya kasarta. Wai ba su mauta, aka tashi matattunta. To shi na fala almako idza bu'thira ma fil qubur. Duk kaburbura za a tone su. To ya za a tonan kabari?
A je kabar wancan a tona, a je kabar wancan a tona, a je na wancan a tona, haka za a yi. Yanzu kabarin da ka ja ka rufe da kai aka yi kamar shekara 5 ko 6, in ba wanda ake zaki shaidar nan ba, za ka iya gane ka ji ka ce wannan kabarin wannan ina Allah, ai ba za ka gane ba. Kama me duk wani shaidar da ake to kasa in lokacin kiyama ce an ce ba ita bace. Da an ce farkon tashi, an ce malaka Jibril da fara tashi a wani hadisin, a ce to abin da zai je ya taso manzon Allah. To kuma ƙasar da ya sani ba ita bace, an canza. Ya zai garta nan ne ina annabi ke kwance a Madina, kuma Allah ya ce kawai je ka tono. Malamai sun ce shi kai da tunan cewa in ya tono manzon Allah, magana da annabi zai ga masa nan, to ya ce da inda an taso an ce zai burkar kaba kasa akan sai ina tashi zai ci aina ummati, ina al'ummata. To shi Jibril ya sa ina al'umma take. To malamai sun ce na mata sabon rigima ce. Manzon Allah zai ce lalle fa sai an nuna mai al'umma ina ita take. Ta ce shi da sanadin da fatar saniya da an zo aka yi wannan busar, fa za ka fi suri nafkatun wahida. To shi ana wannan busar kawai sai ga kabarbara kasa tana tsagiya kawai, sai kowa ina fito a guje. To kiyama ta kenan, wai zar kubur yadda kaburbura busirat aka tone su. Haka ne ko? Alimat nafsun, a ran nan rai za ta san ay kullu nafsin waqta hadhihi al-madhkurati huwa yawm al-qiyama, ai kowace rai a rana za ta san a wannan lokacin da muka ambata yanzu ɗin nan, ita ce ranar kiyama, ma qaddamat, abin da ta gabatar na aiki da ta yi, wa ma haka da ko wa akkarat, da wanda ta jinkirta na alkhairi ko na sharri. To a ran nan kowa zai san abin da ya aikata. Kowa ka tashi zai ga tara aikin ka a gaban ka, na sharri ne ga shi nan a gefen hagu ka dingim, in kuma alkhairi ne ga su nan. Wanda ga aikin sharri da kut, aikin alkhairi ga nan dimi ba iyaka. To amma kuma zalimi ne, ya ce zalimanta ya ce to haka duk kuɗin kuɗin za su kuɗin duke ta za ta ƙare, haka za ta ƙare. Na ya ba da labari irin wannan a tafsiri irin na mana shugaban karamar kuma Tsanyawa lokacin NRC, lokacin mulkin Babangida, an zaɓe lami lafiya ci ciyama, bai fi watanni a kai ba, ranar ya kwanta yana bacci kawai sai barki ya mutu an tahin kiyama. Ya mutu an tahin kiyama, ya ga wasu mutane ba iyaka sun bai da gudu suna kuɗin mu, kuɗin mu, kuɗin mu, ina gudu ba, suna bin shi ba iyaka. Da ƙyar bai sha bai farka tashi a dubuce. Na sa alkacin duk jaka magudi dole ke jiya wani alkacin jaka magudi aka ka shagare kuma kwanciya kuma kalli kuma ganin yan kuɗin mu ne ba iyaka sun biyo shi. Ka shagare kuma kwanciya kuma ganin yan kuɗin mu ba iyaka kwana uku a jere. Ai da zo ba shawara ba komai, ya zo ya sani ce ya aji. Shi da su kuma yan uwansa sai suka fara surutu, wai bayan su ciyaman shi ne mai asiri. Ya ce to Allah ya wa bayan ciyaman albarka. Ya ce ne ba kun ne ba nuna kwasa har abada ba wannan kujera. Abinda aka to ya ce mutane bai fasan iyakacin su ba, kuma kowa ya biyo da gudu shi ba shi kuɗin su. Har ya mutu ma da dan tun da ya maka wannan sai da 2003 2004 ne maka da wannan tsanya a nan kuma cikin sunan na sunan Alhaji Ahmad. Yace har ya mutu ko gurin taron siyasa ma bai zuwa, balle ma tunanin zai ko wuce kun samu kila zai daga muku hannu kila dama dan kasuwa ne saboda harkar kasuwancinsa. Da muku yanzu ba ai da kuɗi ake nema. To mutum daga tarin ake gashi nan kala kala mai Allah alkhairi da nake alima nafsun rai za ta san ma kaddamat abin da ta gabata na alkhairi wa akkarat ko ma akkarat da wanda jinkirta na sharri. Mu ji aram.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك.
Ya ayyuhal insan, Allah ce ya kai dan adam. Al insan a nan ana nufin mutum amma kafiri. Ma garraka bi rabbikal karim, menene ya rutse ka kamar bauta Ubangiji ka mai girma mai karamci, hatta a sai haka saba masa. Abinda wani aiki Bar Ubangijinka mai karamci, ma'ana da irin karamcin da ya maka, ya kasance kana saba masa. Fa fil hadisi, ya zo cikin hadisin manzon Allah, lamma tala hadhihi aya, lokacin da karanta wannan aya, kala sai ce garruhu jahalu, ya ce jahilcin sa shine rudar da shi. Wa qala Umar, sai da Umar ce garruhu hamquhu wa jahalu, a haukansa da jahilcinsa su ne suka rudar da shi ba Ubangiji. Wa qala Hasan, ya ce garruhu wallahi shaydanuhu al-khabir, ya ce wala mugun shaydanin sa wala shine irudar da shi. Abin da wannan hadisi yake faɗa kenan. Akwai wanda ya wuce bai rudanin shaydan? Sai wannan Allah ya tsara. A ina shaydani zaku bainan ko ina ce kana lil insani aduwwun mubina. To shi shaydan in dai Allah haɗa ka da shi, kuma an ce duk ɗan adam kowa ina da shaidaninsa, kuma kowane shaidanin kafiri ne, ƙoƙarin sai zaka zuwa ya karkatar da kai. Kowane aka ce ya Rasulullah haka ya ce hanni, ya ce amma ni na ya musulunta, kai naka musulunta. Kowa kuma yana da shi. Saboda ka ɗan adam yana da aiki a gabansa kala kala, aiki kala kala, sai da wannan Allah ya tsere ta kawai zuwa ga rahamar Allah, to shikenan. Amma ba dabara ga kowayenka, kowanne yana tare da shaidan, ko ƙoƙarin sa dai hanyar rudani kala kala zai nuna maka. Yanzu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da Allah ya ce masa ya zo da cikin aljanna wa kula min ragadan haisu shi ituma me Allah malak Allah ce wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Abu ɗaya ba aka ce kada ya ci itace ta guda ɗaya, amma komai an ce ci. Amma a ƙarshe da Allah ke faruwa? Fadallahu ma sai aka ce me bi gurur. To nan kuma ce garruhu jahaluhu wa hamquhu, mana haukan mutum da jahilcinsa da yin sanin Allah da haukansa shi ke rudar da shi. To ga babanka annabin Allah, Annabi Adam, magana kaf ni da Allah, amma na ce fadallahu ma bi gururin, rudar ne zai jefa masa ya kautar da shi. To kuma yana nan mikiyinka ne har yanzu, wannan yaƙin da gabar sana nan kullum yana tare da kai. Yanzu kaga ba ruwan da kasuwa ko wani gurin hirme, a irin gurin nan tunan yake zo. In ka je kasuwa ina kamar kai na shi ne, amma duk gurin aikin alkhairi to yana nan gurin. Allah ya kiyaye. To shine ma garraka me ruɗa da kai har ka bar Ubangijinka, ma'ana alkarim mai girma ko mai karamci da karrama ka. Wani irin karamci Allah yi maka? Sai ce Allah zai kalaka ka, shi ne wanda ya halicce ka ba da alam ta kunsha da can kai ba komai ba ne, ya zama da kai. Wani gidan ka zuwa gidan guda kai kaɗai, kila kai kaɗai ne yaro a gidan ko ku biyu, yanzu kai kaɗai ga ayanka nawa? Idan ka da mutum 10 kila zai sai unguwa guda irin ta da ƴaƴansa kawai, ƴaƴan mutum ɗaya. To da fa to shine halicce ka da can ba ka, kuma dai halicce ka sai ma wani karamci da yake bira bi kalkarim fasawwa ka sai daidaita ka wa addala fasaw kalaka kai halicce ka fasawwa ka daidaita, ma'ana ja'alaka mustawi al-khaliqati, isan ya kai mai daidaitacciyar halitta, salimul a'ba, ma'ana mai lafiyayyen gabbai, fa addalaka daidaita ka, ma'ana bi takfif wa tashdid ja'alaka mu'tadil al-khaliqi mutanasib al-a'da'i, laysat yadun aw rijlun adawala min al-ukhra. Allah sai yi ka daidaita ka yi ma kyakkyawa halitta, ya kada ce hannunka wannan bai fi wannan ba, sai ka zama ɗan hannu. An san ɗan hannu ko? Kai ka san ɗan hannu? Ka san ɗan hannu?
Nan gari ne?
Eh? A wannan yare ne. To ɗan hannu sai ka zama mana hannunka ɗaya fa ɗaya, wannan kawai za a yi mafa sai ka yi muni wallahi. Da ya ce ɗan hannu ku gana da wani yaro na ne ake ce mai ɗan hannu, amma ba taɓa kula ba, ya fi shekara guda ma ba kula ba. Sai me za ka ce ai hannu ɗaya fa ɗaya, ko ina ga sai kuma ga iya nan ɗaya kuma hannun ya miƙe, ina tafiya da gud gud, iko Allah.
Wallahi daga gaba ɗaya muni, amma da kuma wallahi ban gani ba. Sai ce na hannu laysa yadun aw rajulun adawla min al-ukhra, ɗaya bai faɗe ba. Allah ne ma karamci ba dan Allah. Idan kafafunka ɗaya kawai, ɗaya kawai ta ɗan ɗaya kaɗan, sai ka zama gurgu gurgu. Ko kuma Allah ya halice ka da yake ta alamun da Allahu ainai wa lisanan wa shafatayn, to da Allah ya halice ka yi maka haƙora sai ya yi wannan leɓen naka na sama.
Koro kenan.
Ya za ka yi da Allah haƙora gau a waje? Allah ya munanta ka. Da yake alamun Allah ainihin isa maka idanuwa guda biyu, to kawai Allah sai ya sa maka ido guda ɗaya sai baka ba ɗaya, ka zama cikakken mai kyau. To Allah maɗaukaki sarki idza ka kalakaka fasawwaka fa'adala laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mafi kyawun tsayawa ga kana das da kai, ka zauna ka tayi ka dafa ka tayi ka miki, hannunka biyu, kafafunka cas, komai naka daidai. Allah ai maka yi maka karamci. Wanda daga hannun shi ɗaya lafiya yanzu, amma kuma cuta ta ko a yanke hannun gashi nan dai ya zama mai hannu ɗaya, sai ga ya bambanta da kai. To me kamata mutum da Allah ya yi a nan? Sai ma Allah godiya da Allah ya kyautata halittarsa. Muje.
في أي سورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
Sannan Allah zai kalakaka fasawwaka fa'addalaka, sai ya ce to fi ayi suratin ma sha'a rakkabak ko ai Allah rakkabak, sai ga hawa da halittarka. Fi ayi suratin ma sha'a, cikin surar da ya ga dama ya halicce ka. Wani sai kaga dogo ne, haka ne ko wani gajere, haka Allah ya so yi ka. Wani kuma dogo can sharɓeɓe, wani kuma gajere ɗan dikin dikin can ƙasa, haka Allah ga dama ya kanka. Wani kuma kaga a halitta da sai ga ya zama mummuna ne, wani kuma fa kyakkyawa ne. Kuma gun Allah kai duk ɗaya duk ɗaya kuɗa gun Allah shi kuma ba ruwan shi, duk inda ya halitta naka ya ga dama haka yake so ya ganka. Ba mamaki wannan munin naka shi da kyanka kuma gun Allah. Haka ne ko? Musamman da Allah kaddara mata, macen da Allah ya mata kyau sosai, to ga mafi aksari da kyan nata kuma ake rudarta zama aure kimi. Ita ba ta mijinta ba, in ma kare mijinta na fita ne zan samu wani. Daga nan wakila tafi tafi sai karuwanci, saboda kyanta ya ruɗe ta. To ni ne ta yi suratul ma sha'ara kabak, Allah ya daga hawa da halittarka a cikin surar da ya ga dama ya halice ka. Raddun kalla, haka ne ko ka karanta ko? Raja'un an al-iktirari bi karmin Allah ta'ala. Wannan ma'ana awa ce ga wacce magana allazi kalakaka fasawaika, a'a ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim ɗin nan, to shine tsawa ga shi dan adam da Allah ya masa wannan. To ya ake yake sabawa Allah, tunda ya san tabbas Allah ya karrama ya mutunta ya kimanta shi, ba ma da bai bari tuntuni an barin shi ba, haka halice shi ya zo duniya, kuma kila a duniya ma ka zama musulmi. Me kamata ka yi Allah godiya kawai, Allah ya so ka da rahama. Bal ita ba ka wato kazzibuna, suna ƙaryatawa da su kafaran Makka biddin, ma'ana da ranar sakamako ita ce ranar tashin alƙiyama. Alal amali ba da sakamako na aikan da za mutum ranar tashin alƙiyama. Idan mutum da ya kaddara wannan ranar gaske ce za ta zo, mutum da bai dinga bin manya-manyan sabannin Allah yana yi ba. An sani dole ne in dai ka zo duniya kowa ka sai ka saba Allah, tunda kai ba masu yi ba ne. Haka ma Allah ce laulam tuznibu, ji manzon Allah. Allah ce da ci ba za ku yi zunubi ba, ita gaba zai tafi da ku in sake wasu su zo su yi zunubin su tuban ya fi musu. Abin da ke buƙata da kai ma'ana manya-manyan zunubai ka nisance su, amma ba wanda zai ce bai saba wa Allah duk birnin misali kaddara. Allah ne so mu ce mana in tattaribu ka ba'ira ma tuna hauna anu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karim. Inda kun guji manya-manyan zunubai da wannan ka hana ku aka ce kada ku, to Allah ce in kuka kanana ma sai kankare muku zunuban ku, kuma shigar da ku aljanna, aljanna mai girma inji Allah. Saboda lalle mu sai mun zunubin jazaman ne wannan. Me ya kamata mai bakan mu mai bakan fatan alkhairi, banda faɗan laifukan juna sai ka kai labari, amma ka shagalta faɗan laifin wancan, Kai naka kila ya fi ƙarfin inda naka za su bari kila ba su fana shi. Annabi ya hana irin wannan ko? Ya ce da mutum ma zai aibanta wani larda kalbatan la sharaba, ce ai wani ya taba shi nonon kariya. Annabi ce to shi ma da shi ma sai ya sha nonon, ba zai bar duniya ba sai ya sha nonon kariya. Saboda kimar dan adam, duk iskancin mutum kai hankali tsakani da Allah, baka san tsakanin shi da Allah ba, duk tsiyarsa. Kai fatan Allah shirka kuma Allah ya tsare kai irin wannan aikin da yake. To ba kuma sanan karanta da ranar ƙarshe gaba.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Shikenan. Wa inna alaikum lahafizin. Wa inna alaikum, lalle tabbas akan kowannen lahafizin akwai masu kiyayewa tare da shi. Min al malaikata, akwai malaku tare da shi, mai suke suna kiyayewa li a'malikum, da irin ayyukan da kuke komai kai suna nan, kamar ne kawo a nan. Akwai malakun hagu da ya ce malafiz min qawlin illa ladayhi raqibun atidun ɗin nan, to akwai raqibun atid. Sannan idan kai aikin zunubi, shi ba zai rubuta ma ba, sai shawara da wancan na ɓangaren hannun dama mai rubuta alkhairi, wani fa yayi rubuta ci a ƙyale tukuna ko zai istighfari. In ka kuma ka zai ce har fa sai an kai so uku, in baka istighfari ba irin ƙananan zunuban nan sana ba za a rubuta. Ta wasu kamar ki yaƙin zunuban suke taruwa haka da yawa, a ce mutum haƙi laifi laifin idan aikin alkhairin nashi. Wanda da kayi ƙoƙari ki da mai rubuta, wanda kuma sai ya nemi shawara da kai istighfari ba kanka ne su zai. To ake kiyama ke zuwa kuma aikin zunubin ibn ladan yawa. Ya ake samun haka? Kaga dangance da irin mutum zai ɗauki harkar rayuwarsa, wanda garin Allah bai fi da aikin komai, da ya yi sallah ba abin da zai labai gari na yau fita da sai dandali. Idan ya sha koko gasara ta narke masa sai hauka. Wanda kuma yana sha Lipton na narke shi kenan sai hauka. Ba istighfari, ba salatu annabi, ba haila, ba karatun alqur'ani. Abin da Allah fiyar da ita yi kenan, in gama karyawa ake yi shewa sai a tafi gurin aiki, dan kasuwa tafi, ma'aikatan gwamnati tafi, aikin ma'aikatan gwamnati tafi. Haka za a dawo ka gaji da ka zo abinci za ka an ci nan ka kuma koma za ka je yammaci. Yamma na yi likis fita za kuma gefen dai dandali. Me za kuma yi? Fiyar rakin duniya ne. Shikenan fa a yi bagar ba a sha ka zo ka ci abinci, me za ka yi? Kuma koma za yi. Daga nan kila wani gidan ƙwallo, wani kuma ina nan a dandalin ne. Kaddara ma ba zai je wajen shahinci aikin manya manya, a ina nan firar banza ina ɓata lokacin shi. Abin da zai ta yi kenan fa, gobe ma haka. To dalla wanda yake wannan kullum wannan ce rayuwar shi, dalla zai tara aikin alkhairi dan Allah kullum shi ba da wani abu. Wannan shi kenan kullum aikin kenan firar da ke dare na yi kuma ɗauki waya sai kina sai ga Facebook ai tai a raba dare ana yi, wani kuma dare da na ina tare da ita tabbatan tsogalo wancan hoto, tsogalo wancan fim, shi kenan ya kai ƙarfe 1 dare bai bacci ba, da ya kwanta za ba za mu karɓa dan Allah. To wannan shi suke bata mana lokaci. A fada Umar ka fi ɗalibin duniya kenan, ta bata lokacin ka wanda neman duniya. Duniya ta rudar da kai, wa garatu kuma hayatud duniya, rayuwar duniya ta rudar da ku. To mafi akasari haka muke, sai dai fatan mu dai mu gyara, Allah ya kiyaye. To su kuma suna nan duk abin da ka suna rubuta, wa inna alaikum lafi suna ki talau ma kibati min bayni dai yau min kalfi ya kusuna min amrillahi. Ko bacci ka kwanta suna tare da kai, kai bacci ka gama ko a daji ne, ma'ana kiyashi ko kuda ko ba zai shiga maka baki ba ko hanci. To da an zara ranka ba, da an zara ranka sai ta baka shi ko sai ka kuda kwari tana shiga bakinka, ka buɗe baki hangangan bare. Wa inna alaikum lahafizin kiraman, kuma su masu girma ne Allah gurin Allah, su waɗannan ko inda Allah gurin Allah. Katibi kuma suna rubuta komai naka, ina nan a rubuta jiya duk mun kawo irin waɗannan ayoyi. Ya alamuna ko? Ka karanta? Ya alamuna suna sanin ma tafa'alun, irin duk abubuwan da kuke karanta. Ba za a ce mala'iku ba ne, kila ce ba Hausa ba ne. Da zai wata magana kai musu ba kuɗi, ba su sani ba Hausa ce, su ba Hausa ba ne. Kowane irin yare naka suna ji. Kuma an ce su biyu ne, kuma kowa suna tare da shi.
Da za haka kenan Allah. Su biyu kuma kowa suna tare da shi. Allah ne samu dace. Gaba.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
Allah ce ta waɗannan mala'iku da za su yi rubutu, idan sun gama rubutun kiyama, ran kiyama kowa ji an ba kowa littafinsa, kowa ya yi ma kansa hisabi da kansa, ɗan aljanna za ta fi aljanna, ɗan wuta ta wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu wuta wasu aljanna. To sai ya ce innal abara, lalle kubutattu mutanen kirki da gartattu, almu'minina as-sadiqina fi imanihim, su ne mu'minai masu gaskiya cikin imaninsu, to su ne 'yan aljanna. Domin duk wani addini da kake, in dai ba musulunci ba ne, to kai dan wuta ne, in dai ka mutu a wannan addini. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini gurin Allah addini ɗaya ne, musulunci shine. Amma yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Duk wani wani addini ba na musulunci ba yi mutu a kansa, to Allah ba zai karɓi duk abin da yi ba, sadaka, zakka da duk abin da kai, amma kuma duk abin da kai Allah sai ya saka maka. In kai sadaka Allah zai maka, a nan ka cinye kanka, hakan kai taimako, kai zumunci, duk Allah ba zai bari ba in dai kafiri ne. Amma ran kiyama fa bai da rabon komai gurin Allah, saboda bai saboda ba musulmi ba ne. Akwai wani shugaban kasa ba musulmi ba ne, amma da kansa ɗaya wacce ta yi kawai wannan dan aljanna ne karara kawai, matsalar bai da fas a hannunsa, Nelson Mandela. Shi dan aljanna ne karara wannan, matsalar kawai bai da tikitin aljanna a hannun shi. Yace da la ilaha illallah ba abin da zai hana shiga aljanna ba. Kuma Allah lana ke tarihinsa, an ce bai fi awa ɗaya mutu ba, abin da ke faɗa kawai Najeriya ita ce a ransa ina mamaki ɗimbin arzikin da Allah ya ajiye a Najeriya, amma wai talakan Najeriya ke cin wahala. Bai fi awa ƴan awani bala an ce sai dai magana nan Nelson Mandela, irin su Julius Nyerere, shugaban ƙasa guda amma bai da gidan kansa, ta yi ta kusa ƙarewa. Ya zuka ce to wai yanzu ba mun mutu an mun gama mulki na za mu je mu zauna? Yace kowa na sai mai fegi a cikin ina da gidansa na sai masa. Suna ta munna. An sa ranar da za a je a gida ya bisa motoci sai mintiri. Aba sai ce to an dinga fi gunan kuna ya kai su makabarta. Ba musulmi ba ne ba. Aka ga mulki ba ko kobo hannunsa na talaka. Amma daga muna musulmi ya gama kaza ce da tiriliyan kaza ko me zai je ta oho. Na ce wallahi da za a samu likitan ƙwaƙwalwa ya bincike shugaban shugabannin nan, sai ka sai akwai ciwon hauka tare da su. Ka yaba abin da ya fi ƙarfi kuma ba zai cu ba, ka je ka ta wuri kuma ka aji ka bai da akura maka. Allah ya yi. To innal fujjara innal abrara ko kubatattu mutane masu imani na gaskiya lafi na iman suna cikin ni'imar aljanna.
نعم.
Wa innal fujjara, amma kaga fajirai kafirai lafi jahim, suna cikin wutar jahim. Narun muhriqatun, wuta ce mai ƙone mutum ko kuma mai ƙone duk abin da shiga cikin ta. Yasalawna za su shige ta, yadkhuluna za su shige ta, wa yuqasuna harraha za su dandane kunanta yawmadin, a ranar sakamako ita ce ranar tashin alƙiyama. Allah ya kiyaye. Wa ma hum
وما هم عنها بغائبين. وما أدريك ما يوم الدين. ثم ما أدريك ما يوم الدين.
To alhamdulillah. Wa ma hum anha bi ga'ibin, su kuma din a wutar wa ba cewa su bi ga'ibi ba masu buya ba ne a nan ita wutar jahannama. A ce mutum za a sa a ce ya ɓoye ba zai shiga ba, to ba zai yi ba. Ko ma hum anha bi ga'ibin, ba cewa su bi ga'ibin ba masu fita ba ne ana daga ita wutar jahannama. In dai mutum ya shiga wutar jahannama ba imani, to in ya shiga ba ranar fitowa. Shi zaki sa musulmi, dai musulmi ya shiga zai fito, in dai ba mushriki ba ne. Inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To shine idan mutum idan mushriki ne, shine in ya shiga ba zai fito ba, amma dai da imanin za a fito. Ita aljanna naman in ka shiga naman dimin da ba a taba ce dan aljanna ya shiga an fito da shi ba. In dai ka riga ka shiga to an gama.
Wuta ko ana shiga wasu su fito, amma banda aljanna. Wallazi da kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fa yamutu wa la yukaffafu anhum min azabiha. Haka Allah yake ko kazalika najzi kullu kafuri wa hum yastarikuna fiha. Sai su ce rabbana akhrijna, ko ba haka suke faɗa ba? Ma'ana kafare waɗanda suka kafirta, wutar jahannama ta tabbata su ƴan wuta ne, kuma ba hutu ba mutu a cikin ba hukunta ce za su mutu ba, kuma ba za a sauƙaƙe masa azabar wutar ba. Kullama naddat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. Idan an musu wuta, an musu azaba, suka narke suka lalace, idan ba komai a jikin sai ran ana je sai a canza musu da sabon cikin sabo fil me liyazuqul azaba, dan su ƙara ɗanɗana azaba. Kuma jikin sai an ƙara musu ƙarfi da ƙiba da komai. Idan an sa mutum kamar yana jiki irin namu nan, me za ta ci? Jahannama. Dan wuta ce sai a samu mutum zai girman ɗaki nan guda ɗaya saboda ta cika ta sha daɗi. Allah ya kiyaye. To za ta dinga fata aka rida na amal salih, in a fitar da mu za mu koma duniya, za mu yi aiki na kirki. Alamun an duk ma ya tazakkara bi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir fa zuqu ma lizalimin min nasir. Haka Allah zai ce musu, ai mun rayu da kuma ba ku dama mun muku komai. Mai gargaɗi ya zo ku ya gama ku matsalar wannan rana ta kiyama, ba ku ji ba, ga ya kun zo, babu na mai ƙari masa sakamako da yi sai dai azaba, amma ma'ana bai ga'ibi waje. Wa ma adaraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai, kowa ya sanar da kai ita wannan rana ta sakamako ta ce ranar tashin alkiyama. Thumma ma adaraka, sanar waye dai ne ya sanar da kai dai wannan ranar sakamako ita ce ranar tashin alkiyama. Aka maimaita ta azimul sha'ani saboda girmama girman wannan wunin da ranar tashin alkiyama. Gaba.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Yawma la tamliku, haka ne ko? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Yawma la tamliku shay'a, ko yawma la tamliku nafsun shay'a, randan wani rai ko wata rai ba za ta mallaki wani abu ba li nafsin ga wani mutum, ba wani wanda zai maka amfani a ranar kiyama. Shine ma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Dan takamarka a'a ba kamar duniya ba ne. Iya matsala ka ce babanka wani abu ne, wani ne, sai ka samu alfarmarsa sai ka wuce a ƙyale ka dan babanka ko dan wani wana ka, ko a matarka ma ƴan wajen wani babban mutum ce, da an ci ai ina auren ƴan wajen wani, shikenan sai a ƙyale ka, ka ci arzikin matarka. Haka ne ko? Kaga can boro ya mai firul mar'u min akihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imrin minhum yawma idhin sha'anin yughni. Kowa da ta kansa yake. To ba wani wanda ya mallaki wani abu da zai ce ran nan zai amfana wa wani da shi. Nana Aisha, Nana Fatima yar manzon Allah, shi bata adala ibn anki min Allah shay'a, ba ita ce dai ƙarshe ba. A ran kiyama zan yi miki komai ba, in ji manzon Allah. Haka ya ce mata. Me za ta yi? Ta dage kawai ta yi biyayya ga Allah madaukakin sarki. To kaga yarsa ya ga mata ita ce shugaban matan gidan aljanna, amma ya ga mata cewa ba zai mata komai ba. Ma'ana sa kaddara za ta samu saɓani da shi, shi yana ita ce nan. To ran kiyama ba abin da zai mata, haka manzon Allah ya ce. Ina faɗa ko an kizi min an kizi an ki min Allah ya shi ko ki kwaci kanki daga azabar Allah. Haka dinga kiran su. Ina na cikin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya. To ran nan dai babu wani rai, yau la tamliku a wannan ran, yau la tamliku nafsan li nafsin shay, a ran nan babu wani rai da zai mallaki wani abu ga wani rai da zai ce zai amfana masa da wani abu a ran nan, kowa ta kansa yake. Wal amru yawma idhin lillah, al'amarin nan gaba ɗaya koma ga Allah. To yanzu dan Allah zai al'amari ba hannun Allah yake ba? A yanzu al'amari ba a hannun Allah yake ba? To iya, amma sai ga da gaskiyar ka sai ka je ka hawa wahala da gaskiyar taka, amma lahira haka za ta yi. Kuma na Allah yana da mulki da ya rarraba kala kala, wancan mulki kaza, wancan mulki kaza, kowane da irin mulkin da Allah ya bashi. Amma ran kiyama fa liman da mulku yawma ne kawai. Zai tambaya akwai wani mai mulki a yau? An ce zai ɗau tsolo ina liman da mulku yawma, dinga kansa kirari, kowa ya shigo da kansa. Allah ce lillahi wahid al-qahhar. Mulki a ya kuma ga Allah shi kadai marin da kowa ya kasa da kansa.
Likulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughnihi din kenan. Wal amru yawma idhin lillah. Al'amari gaba ɗaya koma ga Allah. Ba mai iya kowa komai sai Allah. Saboda haka kaza ka ba Allah kawai. In ka ba Allah da aka ce ba wannan zai iya kowa, a'a, akwai wanda zai kowa komai. Ai akwai masu ceto ko ran kiyama. Annaban Allah suna ceto ko sahabbai za su ceto, waliyai manya-manyan malamai da manyan bayan Allah za su ceto. Haka ne. To kuma kai sai ka zo ka ba na Allah din ba. Sun san ka bayan Allah. Yanzu misali to na je na neman aiki. To ni ko na je na neman aiki, kai kuma ka mai karatu ba, ni ko na yi karatu na je, to mun yi karatu da wani abokina ne, sai na je sai na ga shi a wannan ofis din. Aiki zai mu hala samu dan Allah, kai kuma ka je baka san kowa ba. Abota ta da ta ƙara mu wani abu. To a nan duniya sai ni abota da mutumin arziki, mutumin kirki. Ni ma zai zama da kirki. Da ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. To zan iya zama na kirki ni ma. Zan iya zama na kirki. To ran kiyama wannan abokantaka ta da shi sai ta yi min amfani ranar tashin kiyama. Amma kai abokanka kullum mutanen banza su ne abokanka. To ran kiyama ga ka ga su, me za su amfana maka? To annaba za su ceto, amma sai ka bi hanyar annabi. Haka manyan malama da aka ce sai ka zauna da su, ka bi da kirki, ka yi koyi da irin ayyukansu, sai ka zama kai ma na kirki. Haka mahaifinka, in mutumin arziki ne, babba ne ko malami da ka bi ka irin aiki irin nashi, ran kiyama ko da kai madara da ka bata kai ba, sai ya cece ka. Ai ayar Qur'ani ce ko ta kawo wannan ko?
أيوة.
Qur'ani ko? Akwai da ko? To wace aya ce? Waye?
ولا
Me ke ta?
ليس الذين آمنوا والطيبات.
Waye? Zuriyatun bi imanin alhaqana bi zurriyati, maka ne kuwa. Kuma alam ya ce ma alatana min amali, ba wani aiki ba za a riƙe kowa ba in dai ka mahaifin naka, to kuma za ka zama irin shi. Ko da aikin ka bai kai na ba, sai a ɗauko a ƙara Allah, sai matsayin ka ya ɗauka kuma ka zauna tare da su a kiyama. Haka Allah ya ce. Wani bayan Allah a ranar kiyama, annabi ke ba da labari shi. Ba a mutu ba, amma annabi na ba da labari ma ga kiyama. Shi zuwa yi da aiki niki-niki na banza ranar kiyama. Aka za ka yi sakamako aiki ɗaya ne mai kyau a cikin aikinsa. Sai da zai sai ya zaga ya da wani zai taimake shi. Ai an zo wata wani zo almazina kisda lemar kiyama wala tuzlam nafsun shay'a. Ba zalunci, ma'auni na gaske. Shi kuma can wani an auna aikin na yi gaba ɗaya ayyukan dukkan su masu kirki ne, na kirki. Guda ɗaya rage kawai a cika, ya cika tafi aljanna, babu ciko. Ina ta neman yi ma yana neman wanda zai abin nan, to wa zai taimake ka a nan? An ce uba ya guje ɗansa, ɗa ya guje ubansa. Sai zai ga wani mutum mai niki niki kaya niki niki. Ya ce gashi gashi gashi, ya ce to ni yanzu ma ina baka wuta ce, ai ma ban baka ba dai wuta ce.
Na da ba komai kenan.
Shi ɗauke kawai na baka.
A'udhu. Allah.
Ai yana awo aiki kawai mizani sai ya sama. Saka to darajar ka a aljanna an baka ce ta mutum ɗaya.
Shi kuma ya ɗauko shi.
Shi ba zai ce ta zo mutum.
Shi kenan Allah Allah.
Ba shi kenan ba. Eh to da mai mugunta ba.
Shi kenan da ya rasa duka.
Kowa sai ya rasa. To wani za a ba ce ta mutum 10, wani ce ta mutum 100, wani ce ta mutum 1000, wani kuma da ƙyar zai sha.
Allah. Allah. Na. Allah.
Haka za a ran kiyama, daraja daraja. Ko daga an ba wancan gwamnati a ce ka kawo mutum kaza, za a ba da makamai na gwamnati ba ko ba ai gwargwadon matsayinka a gwamnatin sai a ce kawo mutum kaza.
Mm. Na
Wani ko ƙoƙari ke ba shi amma dan makala shi.
Ƙwarai.
Wani kuma haka zai tura ya zama dan kallo, haka za ta yi. To banda lahira, in dai ka tura ba za ka zama dan kallo ba. Wal amru yawma lillah, al'amarin na gaba ɗaya kuma ga Allah. Gaba.
سورة التطفيف مكية وهي 36 آية.
Mhm.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Mhm. Mhm.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Yayi. Allah wannan sura ta dafifi kenan, tana an sauka da ta a Makka ko Madina. Tana da ayoyi 36 ko 60 wa 30, haka ne ko? Allah sai buɗe wailun lil mudaffifin. Wailun kalimatul azab, kalma ce ta azaba, ko awadin fijan, ko kuma wani kwari na a cikin wutar jahannama.
Ya tabbata ga masu tauye haƙƙin mutane, su ne al-mudaffifin, masu tauye haƙƙin mutane, su ne kamar ma'auna kenan. Awo kuma kowane iri, awo na kwano ko awo na mizani, maladi ya kawo nan, ko kuma awon gona, gonarka ga iyata, ga iyata, ga iyata, ka zo ka ci min iyaka, shi ma dina cikin ilimin ɗafifi.
Na'am. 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 Na'am.
Ƙwarai kuwa, mutum da gonarka tana da kunya 30, amma dan mace ba ta ka zo ka ce kunya ɗaya ta wani, da dala abin da kunya 30 ba ta baka ba, wannan kunya ɗaya me za ta baka?
Wala ba.
An san dalilin haka? Allah bai san mutum da rahamarsa, wala shi ne dalili. Amma a hankali ka tambaye shi da Allah wannan kunya ɗin da ya karo me za ta yi mishi? Wala zama abin da za ta kara mishi, iya sani abin da can bata ba to nan ma ba abin da za ta ba shi, amma duk ya sai ya karo. Kuma manzon Allah ya ce wannan din daidai faɗin hakan kaci na gonan wani, to tun daga naka ɗan yanko sai an kai kasan bakwai za a ɗauko a baka dako a ce ka je ka kai.
To.
Amma duk mun san wannan, amma wai ai ba ma wahalalle irin mai cin iyaka. Ai garin wannan ma zai za ci ya toye irin masu toye mudun ma tukun nan take zaka ga abu. Iya cin ka ba da wuya ka ta kunya biyu shekara da shekaru, ya duka daga kaɗan kaɗan ba. Wanda ko ka sa tsintsiya wala sai ya tuyi, sai ya ciwo, duk yadda zaka yi da shi wala sai ya ci. Wani mai sayan auduga a turawa kenan lokacin mulkin baban gida, ya zo sai auduga sai ga da sikeli guda biyu. To wannan fa ya ce to ai gaskiya abu fa yanzu ka san fa Alaji da abu fa yanzu ba gaskiya da kansa ba. Ya ce to auna da wata kake so, ba kunya ba tsoro ya auna. To kaga wannan masu tauye irin wannan mudun zamanin Annabi Shu'aib su ne shi ne laifinsu ba. Haka ga Allah jarabta sai da zafin rana mai tsananin gaske, ko ka shiga ɗaki sai ka ji. Da Allah su halakar da su, sai kawo girgije mai kyau aka masa inuwa da shi, da kai ga ka ji sanyi mai daɗi malam. Suka tare duk a ciki aka sa malaka ya leko ya kwaɗaɗa masu ihu, duk suka ƙabi nan take. Har ba fi diyarihim jathimi. Dan Allah. To lil mudaffifin, sai kaga misali a buhu ne mutum zai je so buhu, harka ta buhu na mutum yake sayawa a shagonsa. Idan an zo sai an samu sai an mai ƙaho, haka ake ko ƙaho, sai ga wannan ƙahon tana daga fitar da kwano ɗaya ko kwano biyu, sai ga an ƙulla wani abu an daɗe ne tun na yaro nake ganin wannan a inda fa a buhun siga gun da muke kai abinci mun je mun kai, wallahi ga an sa abu sirr, zai ga an fitar da kwano ɗaya lokacin kwanon sukari ₦5, haka za a fita ƙulla a leda baka aji.
Shi ne wannan duk da bai
Eh, ƙwarai kuwa. Shi kuma yaron shagon shi ma shi ke kusan su suke wannan yaron wannan shagon ina ji na. To kaga kai ka zo sayan buhu guda ba a buhu guda ka saya, kuma ga an cire wancan kwano ɗaya, da an cire zai ta buhu haka aka haka kawai sai ga ya dawo, kuma an cire kwano ɗaya ₦5 a lokacin. To shi ma wannan lilimin ɗan fifi ne, duk wanda je kiyama ina wani ɗan wuta ne. Tana ce wailu wailun ko kalmar azab ko kuma wani kwari ne a wutar jahannama da zaka je ƙarshen wannan kwari ne Allah yana fassara da kansa.
Shi ma scale ne kenan.
Yawwa, to Allah da ya kiyaye. To irin wannan dai abubuwan suna da yawa. Wailun kwarin azaba ya tabbata lil mudaffifin ga masu tauye haƙƙin mutane. Allazina suna idza ala nasi, idan za su auni kaya a gurin mutane ya stauku ne sai su nemi dole an cika masu full, ba za cuci ba sai da cuci masa ba min alkaili wajen awo na kwano ko na sikeli. Amma idza kaluhum aw wazanuhum ko yuktunu, amma idan su za su auna maka kuma awo na sikeli na kwano ko na sikeli din yuksirun, to kuma sai sun tauye maka haƙiƙa. To Allah yana mamakin wannan. Annabi Allah ya kuma musamman zuwa ga annabawan Allah, a zuwa ga mutane, annabi musamman mursali akai gargaɗi akan irin wannan awo kawai su sun kware. Kuma kana gurin ba za a auna da kwanan Wala sai cuce ka duk dabaranka. Sau ka ƙyale mutum akan sana'arsa. Sannan kuma wani ikon Allah, wallahi in dai kana wannan, Allah ba zai bakka ba, wallahi sai ya karya ka. Sannan kafin gwamnati ta hana cin shinkafar bature. A ga za samu wanda ike ya iya mata da ita iya solo, sai a gyara shinkafa, sai a so buhu ta gwamnati, sai a buɗe, sai a haɗa takuɗa da wannan tamun, sai a wannan, sai a dinga sayarwa haka. Da kage kuma nan me za a ce mai kenan? Shi ha'inci kenan ko? To shi ma wanda yake wannan Allah ba zai bai ba, wala gishu man gashi na fa laysa minna. Wala in dai kane Allah ba zai baka ka zo lafiya, wala sai Allah ya kare ka. Za mu kawo hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da duk wannan ka kula, in ka ga wannan yake masu irin wannan mai masu irin wannan awa, ko masu cin iyaka, ko wajen fegi a wannan tip ka shiga wani na wani, duk muna wannan. To mutum wallahi Allah ba zai baka ka zauna lafiya ba. Sai Allah ya mi, sai Allah ya karya mutum, ko ga kuɗin ya hana ka zaman lafiya. In za ka luhum aw wazanuhum, idan za su yi awo su, ko za su auna na sikeli ko na awo na mizani, yuksirun, sai su mi, sai su cuci mutane, su tauye haƙƙin mutane. Aw yanqutuna al-kaila aw al-wazani. Shi zai ci ala ya zunnu, su waɗannan mutane ba sa tunani ne, ulaika annahum mab'uthuna, su ɗin nan Allah zai tashi ranar tashi liyamin azim, ga ranar wani wuni mai girma, ita ce ranar tashin alkiyama. Ba sa wannan tunanin ne. Fa fil hadisi, ya zo cikin hadisin manzo Allah sahihi, manzo Allah ce ma raqaba qaumun ahada illa koko kamsun bi kamsin. Abu biyar in sun faru, abu biyar sai sun faru, ji manzon Allah. Kamsun bi kamsin. Sai ce ma naqaba qaumun ahada, haka ne ko qaumun, ma naqaba qaumun ahada illa sullida alaihim aduwa. Ba da mutane su walwala alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah, face Allah ku sai ya ɗora maƙiyansa a kansu. Ai ba baban ban haushi a ce wa maƙiyanka ya ga tsirecinka, haka ne? To wannan abin ya faru garin mu musulmi ko bai faru ba? Da Allah bai ɗora maƙiyan mu akan mu ba yanzu dan Allah. Shi da annabi ya faɗa, ma naqaba qaumun ahada illa sullida alaihim aduhum. Sai ce ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa fasha fihim al-faqr. Ba da mutane su dinga hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba na Qur'ani, wani Qur'ani littafin Allah. Sai ce mai illa fasha fihim al-faqr, face talauci sai ya shafe su kuwa. Wa ma zahara fihim al-fahishatu, al-fasha ba za ta bayyana a cikin su ba, ita ce zina. Illa fasha fihim al-mautu, face an dinga mace mace. Ba a bayyana da zina yanzu dan Allah. An san bayyana da zina, mata su yawo tsirara. Ai haka annabi ce ko? Ka gansu da manya manyan kayayyaki amma kuma tsirara su. Ka asiya tana ariya ke ce ko? Amma kun ga su tsirara. Ka ga yadda zulme mai hijabi, amma wallahi jikin da ke riga nawa ce ko a jikinta sai zani. Wannan ma kenan ta dan mutunta kenan. Kuma hijabi ne dogo har ƙasa, amma duk inda za a yi aska an san inda za a sai fitar da sura jikin mace, kuma ga har ƙasa. Ka siya tun ariya tun ɗin. Ka gane ga an shigo da wani abu hijabi wanda ke zai saka jikin mutum bace ga baki ɗaya ya mafi zani da ake yafawa. To kaga da gara ma zanin kenan. Zani zai wani isancin da ake yanzu. To annabi ce wallahi kaga ana mace mace ko ba kai da ba dalili. Sai ya ce wala da fil mikyala. Ba da daga tauye mudu ila muni innabat wa kuzu bi sini min alqahari. Ba ce sai an jarabce mu da fari, kuma ya kasance shuka ba ta albarka irin da. Dala yanzu wai yanzu ana ma yin gyaɗa ko yanzu?
Sosai.
To da kaga gyaɗa fa za a yi gayya, mutum mai dangi sai a yi gayya a je a yi kwana 3 tun safe har yamma ana tsaka a gonar wani ba a gama ba. Kuma je kullum sai yamma sai je da amalanke an ɗauko na tsofaffi sun cika buhuna, gobe kuma komawa, ji ba kuma komawa. Da Allah yanzu zai yi gona yake samun buhu 10 da yanzu sai an dage za a samu 5, kuma sai ma ka sa taki, taki ma sosai sosai. To alƙawarin manzon Allah ne. Kuma sai a riƙe mu da fari duk shekara sai an tsoron ruwa ko zai kai. Ba haka ake ba dan Allah. Yanzu mun taɓa ji dan Allah ce ga Lagos sun zo ana toro karo Allah ya kawo ruwa, ko Anambra ko Enugu. An taɓa ji dan ana roƙar ruwa Enugu?